Son cikin 100%, 20% su dinga amfana da arzikin al'ummar jihar Zamfara, alhalin 80% suna can cikin wani yanayi. So wannan tunani, the one that is very better, His Excellency. Kuma Allah ya ƙara riƙa maka, ya ƙara kare ka da waɗanda za su shigo su gurɓata maka gwamnatinka. Mu Allah ya sani muna supporting gwamnatinka ne because of saboda kyakkyawan manufar da muka gani gare ka. Kuma kamar yadda ka yi man tambaya, ban manta.
Kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da matashi kuma ɗan gwagwarmaya, wanda kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Harshenka Alƙalinka na wannan tasha ta yanar gizo, inda muke tattaunawa tare da masana matasa waɗanda suke ba da gudunmuwarsu a ci gaban harkar jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya. Kuma yanzu haka muna tare da matashi ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, inda wannan shine karo na farko inda za mu tattauna tare da shi. Mun san akwai abubuwa wanda yake so ya tattauna ko kuma za mu tattauna tare da shi. Malam Mashkur, muna ma barka da zuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da farko muna son cikakken sunanka.
To, sunana Mashkur Tukur, wanda aka fi sani da Kayan Ruwa. Tsohon ciyaman na ƙungiyar Kayan Ruwa, Gusau Local Government.
To, mun ji ka kusan tsawon lokaci shiru, kuma gashi yanzu mun haɗu da kai inda za mu tattauna tare da kai. Ko mene ne a tafe da kai a wannan tasha ta yanar gizo?
So, abin da ke tafe da ni ba san abubuwa ne da dama. Domin me? Domin za ta zamanto faɗakarwa, tunatarwa da kuma wa'azantarwa ga duk wani ɗan al'ummar jihar Zamfara wanda yake Najeriya, wannan al'amura da suke faruwa. Mu muna matsayin mahanga ta matsaya mai nazari a kai. So, akwai abubuwa da dama waƴanda za mu yi maganganu a kansu. Muna so mu yi maganganun, amma saboda mukan fahimci al'umma, akwai wanda sun sa hikima, sun sa tunani, sun sa nazari akan gudanar da wasu al'amura da any mutanen da ɗaiɗaiku ne daga cikin al'umma suke so su gurɓata talakawa da shuwagabanni da sauran duk wasu masu ruwa da tsaki akan al'umma.
To, Honorable Mashkur, kasancewar kai ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa, kuma kana ganin yadda akalar jihar Zamfara ta canza. A da za ka ga mutum ya kulle shago nai ya koma wurin harkar gwagwarmayar siyasa. Amma zuwan wannan gwamnati yau ta ɗauki wasu matakai, kusan za ka ga kowa yana ji ga jiki ne, ma'ana ana son a daidaita abubuwa. Wani shawara za ka ba matasa game da su dogara da kansu kuma su tsayu da kansu a kan yanayin lokaci da kuma zamani da ya juya?
So, shawarar da zan ba matasa ita ce, har gobe har jibi babu maraya sai rago. Kai matashi, idan baka wulaƙanta kanka ba, wani ba zai isa ya zo ya yi amfani da kai a wurin wasu al'amura gurɓatacci ba. Domin matashi shi ne ginshiƙi na al'umma ta kowane fanni. Matashi zai iya zama dukkanin abin da Allah yake so ya zama da shi a kowane lokaci. So abin da nake kira ga matasa yanzu, ai sun fahimci masu son su, kuma sun fahimci hanyar da ya kamata su bi ta, kamar yadda muka yi labari da wani matashi a nan Maru Local Government, yake faɗan cewa shi a matsayin shi na matashi, a halin da ake ciki a yanzu dai, ya tabbatar da cewa babu wani wanda yake iya taimakon shi in ba Allah ba. So shi ya riga ya gano a rayuwa bari ya tashi ya hita batun taimakon kowa, ya kama taimakon Allah. Domin wannan rayuwa da ake ciki a yanzu, muna cikin wani hali, halin da sai dai mu ce la haula wala quwwata. Saboda al'amari ne na buƙatan taimako ga rayuwar matashi. Matashi zai ɗauki kanshi ya je ya kai wurare da dama domin me? Domin taimakon rayuwar shi, gina rayuwar shi da kuma son yaya za a taimake shi akan gudanar da wasu al'amura nashi. Matashi a yanzu kanshi ya riga da ya waye, ya san me yake yi, domin me? Domin tunkarar waɗansu abubuwa na rayuwa da yake gani a yanzu suna wakana. Alhamdulillah, kowane ɗan jihar Zamfara ya gani hukuncin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi Dangance da sha'ani na siyasa a jihar Zamfara. Tabbas an yi gwagwarmaya iya gwagwarmaya, amma ba wani mahalukin da ya isa ya hana Allah ya yi nashi hukunci. Muna jawo hankalin ku matasa da kada ku yadda da 'yan soki burutsu waɗanda gurinsu jihar Zamfara ta ci gaba da dabaibaya, babu inda za ta je, a kasa samun ci gaba, a kasa samun duk wata yalwa, a kasa samun duk wata natsuwa a faɗin jihar Zamfara. So muna kira gare ku matasa, ku mai da hankalinku, ku zamanto cewa masu amfani da ilimin da kuka samu. Domin me? Idan ya kasance cewa kuna amfani da ilimin da kuka samu, insha Allahu ba wani ɗan siyasa ko wani mutum da zai zo ya sai ka a wata sabga domin ka je ka tsamunta wa 'yan uwanka da kake tare da su a kowane lokaci.
To, Honorable, kasancewar kai ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa, za mu iya cewa dukkan wata gwagwarmaya kusan kana ɗaya daga cikin wanda ake gudanar da ita a jihar Zamfara. A lokacin kamfen ɗin da gwamnatin da ta gudana, kusan da kai aka yi. Kwatsam sai yanzu mun ga ka dawo jam'iyyar PDP. Mun san ka daɗe kana tare da Honorable Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro na yanzu, kuma ka ɗauki His Excellency Hassan Muhammad Nasiha a matsayin mai gidanka. Kuma kwatsam sai muka ka bar su, menene dalilin haka?
So, ka yi tambayoyi kuma insha Allah zan baka amsa wadda ya kamata da kai. Domin ni abin da nake ɗauka a siyasance, a kuma mu'amalance, a kuma addinance, khairun nasi man yanfa'un nas. Mu ba za mu yi butulci game da hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala ya yanke ba. Kasantuwar wannan jiha, jiha tamu ce, jiha ce ta Zamfara, jiha ce ta kowa da kowa. So abin burgewa, Allah ya yi hukuncin shi, mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya samu nasarar lashe zaɓe, Allah ya ba shi jihar Zamfara a matsayin gwamna. Duba da haka, mu ba za mu yi jayayya da hukunci na Ubangiji Subhanahu wataala ba. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne, muna a lokaci na a shigo a warawa jihar Zamfara baya, matsaltsalun da ke faruwa a magance su, abubuwan da aka san ana iya ba da gudunmuwa da goyon baya 100%, a riƙa a samu gudunmuwa, a samu goyon baya 100%, Zamfara ta dawo sabuwa. Wannan tambaya da ka yi shi yasa nake ce maka, ni yanzu da mu da al'ummanmu da suke tare da mu da kuma dandazon matasa a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta GMN, muna wayar da kan al'umma akan mu ci gaba da taya mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare baya, ya kuma ƙara dafa mashi akan wannan mataki da ya ɗauka na magance matsaltsalun da suke faruwa a jihar Zamfara. Tabbas, kamar yadda ka sani, jihar Zamfara jiha ce mai ɗimbin abun alkhairai wanda ba mu san yadda za mu misalta su ba. Amma jihar Zamfara mun waye gari Allah ya jarabce mu muna da ƙwari waɗanda ko ta ko ina cizawa suka yi. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, muna godiya gare ka His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare akan namijin ƙoƙarin da kake yi ba dare ba rana domin mi? Domin ganin an samu kan matsalolin da suke faruwa a jihar Zamfara ta kowane ɓangare. Muna ƙara jinjina maka His Excellency, Allah Ubangiji ya ƙara riƙa maka, ya ƙara kama ma akan wannan. Sannan dangance da tambayar da ka yi, tabbas mu kowa ya sani an yi gwagwarmaya da mu, kuma mun jure, kuma mun jinjina, kuma mun sa duk irin gudunmuwar da ya kamata mu sa a lokacin zaɓe domin ganin nasarar His Excellency former Governor Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Amma Ubangiji bai yadda ba, ya riga ya yi hukuncin shi, ya ba His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare baya. Mu kuma a bisa hakan, wanda duk Allah ya zaɓa ya ba shi kambu na mulkin jiha, za mu ci gaba da taya shi da addu'a, domin Allah baya zalunci.
Ubangiji da kanshi ya ce za ya dubi daidai halayen da muke ciki, zai ba mu shugaba daidai da mu, ba zai taɓa zaluntar mu ba. Haƙƙun duk abubuwan da muke gani a shugabancin His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, yanda muke ganin al'amuran nan suna tahiya, to haka halayen mu yake. Allah Ubangiji ya riƙa muna ya kuma ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Ka ji cikakkiyar amsar tambayan da ka yi a kaina.
Kana ganin ba wasu za su yi zargin cewa kamar kayi butulci ba ne ba, da kai aka yi waccan gwagwarmayar, amma sai yanzu kuma ka yi switching ka bar waccan tafiyar ka dawo nan? Za a iya cewa kuma shi Hassan Nasiha kana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba, amma yanzu kusan kun raba jiha. Me za ka ce game da wannan zarge-zarge da mutane?
So su kaga masu rabawa suna yin ƙoƙari su raba, wanda kuma alheri ya sa a zuciyar shi zai ci gaba da aikin alheri. Shi jihadi ba a gayyata ka ga aikin jihadi. Idan kai kana jihadi ne domin rayuwar matashi, domin inganta lahiyar matashi, domin sanin me ya kamata matashi ya idan ya yi dogaro ga kai ne. Abubuwan da na duba suna da dama ta gudanar da wannan ra'ayi. Ra'ayi ba ra'ayi na ba ne, ni ra'ayi ne na mutane na, ni da al'umman da muke ganin waɗansu abubuwa da suka wakana a jihar Zamfara. So ya zama dole mu wayan ma matasa hankalinsu domin su fito ƙwansu da kwarkwatansu, su kuma ci gaba da addu'ar da suke ci gaba da yi ma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Domin yanzu magana ake yi ta rescue. Tabbas mun san an yi rescue kuma ana kan rescue. Wanda suke juya kalmar zuwa abin da suke so, ba wanda ya isa ya karkato su ya dawo da su da dole sai ra'ayin mu abin da sun kace. Amma muna ƙara sanar da al'ummar jihar Zamfara ba wani izgine ko wani kuskure da ya ƙara janyewa daga cikin masoyan His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, waɗanda suka ba da jininsu, suka ba da gudunmuwarsu, suka ba da goyon baya game da ni a dai ceci jihar, a ga an samu abubuwa. Shi yasa muna uzuri ga 'yan adawa daban-daban waɗanda mun san insha Allah su ma za su yadda ƙwallon mangwaro su huta da kuda, su gano gaskiya, su gano abin da ya zama ga ɗan jiha ya ba da goyon baya domin samun promotion jihar shi. Sai da promotion jihar shi zai samu promotion a local government ɗin shi. Sai da promotion ɗin local government ɗin shi zai samu promotion a ward ɗin shi. So mu muna kira ga 'yan siyasa, duk za ku yi siyasa, to ku sa ilimi a ciki, domin kai da ka fito kana so ka yi takara, za ka jagoranci al'umma ne wanda baka san adadinsu ba. To idan za ka yi jagoranci, ka yi jagoranci bisa ƙana'a wadda za ka riƙa al'umma kuma za ka kyautata masu. Duk yadda za ka yi ma al'umma, ba za ka yi musu 100% ba. Duk yadda za ka yi musu, akwai waɗanda da dama sai sun ce baka ka yi musu yadda ya kamata ba. To mu muna godiya ga Allah Subhanahu wataala, muna godiya gare ka mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, Gamjin Zamfara. Tabbas ɗan ƙwarai aka yi wa jinjina da ban girma. Muna ganin namijin ƙoƙarin da kake yi akan faɗi tashin matsalolin tsaro da suke faruwa a jihar Zamfara, kuma kowa ya ga irin rawa da kiɗa da kasa a kan mi yaya za a yi ɗan jihar Zamfara ya kwanta da idanuwan shi bibbiyu ya tashi, saboda ni al'amura na gurɓatacci da kuma ɓata gari waɗanda su gurin su siyasa suka sa a gabansu, ba damuwarsu matsalar jihar Zamfara a magance ta ba. Domin ina kyautata maka zaton da damuwarsu a magance matsalar jihar Zamfara, da 100% za su shigo su ba da goyon baya 100%. Duk wani wanda ya san kanshi a faɗin jihar Zamfara, yanzu ba lokaci ya tsaya ana maganan siyasa ba ne ko maganan, yanzu babu lokacin siyasa. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, muna godiya da yadda ka yi ko oho da 'yan social media waɗanda suke yaɗa kalamai wanda baya da inganci, wanda baya da tushe. Dan ban ga amfanin ɗan social media da shi jira ya kai ya ji an faɗa wani local government domin ya buga posting, ya buga status cewa gwamnan jihar Zamfara ya kasa. So muna godiya ga Allah Subhanahu wataala. Mai girma gwamnan jihar Zamfara His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ba gare shi kaɗai aka fara kashe al'ummar talakawa ba a jihar Zamfara. Shekaru aru aru, ku ƙirga, duk wani ɗan jihar Zamfara da yake zaune ya san tsawon shekara nawa ana kashe al'umma. So amma uzurin da muke so ga duk wani ɗan jihar Zamfara ya mai His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ba ka taɓa haɗa wata 11 da shekara 4 da shekara 8 da wasu sun kai domin ni Domin su riƙa su ga sun kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kuma namijin ƙoƙarin da Gamjin Gusau yake yi, da ikon Allah, da ikon Allah, mu muna ji ga jikinmu, kuma muna kyautata mashi zato na in Allah ya yarda nan da ɗan wani lokaci ƙalilan sai an samu shawo kan matsalolin jihar Zamfara da ikon Allah.
To honorable, kana ganin har yanzu baka ansa mana tambayar ka ba. Na ce da kai aka yi gwagwarmaya waccan. Kuma yanzu ka bar waccan tafiyar ka da menene dalilai? Ka bar tafiyar mai girma tsohon gwamna kuma ministan tsaro, ka bi shi His Excellency Dauda Lawal Dare.
To, ai na baka amsa, sai dai amsar da na baka mai tazarce ni ma da sauran bayanan da na yi. Abin da ya burge ni har na bar tafiya mai girma minista His Excellency former governor Zamfara da Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, saboda shi da kanshi ya yi bayani, ya ce zai mara wa Dr. Dauda Lawal Dare baya domin a samu a ciyar da jihar Zamfara gaba, ta samu girma, ta samu ɗaukaka. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya ƙara bani ƙwarin gwiwa, wanda nake bi ya ce a bi wanda a gaban su. Wannan dalili shi ya zama mini babbar hujja, ya kuma zamanto mini madogara. Sai dalili na biyu, har addu'a ya yi wa jihar Zamfara, ya yi kuma tur da Allah wadare ga ɗan jihar Zamfaran da zai dawo yana kishi, yana baƙin ciki da ci gaban da zai samu jihar Zamfara. Wannan ita ce takaitatta amsar tafiyan da na yi daga jam'iyyar APC zuwa PDP. To wannan jirgi ya riga dai ya tashi kuma ya loda, amma dai an tsaya an ɗauke mu sauran fasinjoji, don ko shiga jirgin Annabi Nuhu insha Allah zai samu mahita. Mu muna cikin rescue.
To akwai zarge-zarge da ake ma. Wasu na cewa kayan anti-party. To yanzu kana ganin ba za su iya cewa to ko da ma ga manufan nan ta fito ba, yanzu ka bi shi mai girma tsohon gwamna?
So duk wanda ya shiga siyasa ya shiga dandali na jure yarhe, kage, menene da menene. To mu da ba abin da za mu ce, duk yanda sun ka ce ga al'amari sai mu bar shi a haka. Amma mu dai mun san inda mun kai, kuma Allah ya san inda mun kai. In za mu yi ka, za mu yi ka. In ba za mu yi ka ba, babu abin da za ka ba mu. Duk mutumin ba sayan mu akai ba. A yanzu abin da zai baka mamaki, ba wani jigo a jam'iyyar PDP ko wani mai ruwa da tsaki da ya ce wani Mashkur Kayan Ruwa zo dawo tahiyar da ta Dauda Lawal Dare. Mun dibi, mun yi nazari, wannan bawan Allah wata 8 da ya yi saman karagar mulki, wani rawa mun kaga zai iya ya taka? Yana ɗaya daga cikin dalili na na biyu. Na faɗa maka wancan dalili na farko saboda du'a'in da mai girma tsohon gwamna ya yi mashi akan samun nasara dangance da jihar Zamfara. Mu kuma 'ya'yan jihar Zamfara ne. Mutum ba zai ce mu ba jihar Zamfara ba, saboda jihar Zamfara jihar mu ce, kuma idan an yi daidai za mu iya yabawa, kuma idan ba a yi daidai ba za mu iya hitowa mu yi bayani. Ai ana teburin demokuraɗiyya ake a halin yanzu da nake bayani, illa lokacin siyasa bai yi ba, ba mu so mu cika surutu, illa idan lokaci ya kai mu, in Allah ya yarda, duk wani wanda yake so a yi mai sabis, to insha Allah a gidan siyasa za mu yi mai sabis, saboda sun san mu kuma mun san su.
To abu na kusa da ƙarshe, ya kake ganin takun saƙa, ma'ana irin ayyuka da ci gaban da shi gwamnan yanzu kenan Honorable Bello Muhammad Matawalle, cikin minti 2? Duk da yake ka ɗan yi highlighting yan wasu matsalar tsaro da dai sauransu. Wani irin ci gaba aka samu saɓanin gwamnatocin da suka gabata?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Shi yasa muke maganan cewa siyasar Ubangida a demokuraɗiyya muna so Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Domin mu yanzu a jihar Zamfara mun ga rashin amfanin siyasar Ubangida. Domin mi mai girma Gamji da ta Dauda Lawal Dare, duk maganan da ka zo mai da ita ko shawarar da ka zo mai da ita, zai tsaya ya aza ta saman clause nashi, ya tantance me kake bayani, me kake magana akan al'ummar jihar Zamfara. Idan ya fahimci kasonka kake so, mai girma gwamna ba zai saurare ka ba, domin shi ya zo a cikin jirgin rescue a jihar Zamfara, ba ya zo ya ɗauki kuɗi a je a yi bushasha ba. In don bushasha, mai girma gwamna ba zai hito takarar gwamna ba, domin kuɗi ya same su, ya yi abubuwan alhairai tun before yanzu. Muna kira gare ku al'ummar jihar Zamfara, Ku ci gaba da uzuri, ku ƙara uzuri. Kar ku mance shekarun da kun ka hito. Matasanmu, abin baƙin ciki, an maishe su 'yan throwaway na siyasa. Shekaru sama da nawa a gina rayuwar matashi, kana bin ɗan siyasa ya kasa ya inganta rayuwanka, ya taimake ka inda ya kamata. Don haka muna ba da ƙwarin gwiwa gare ka, His Excellency Dr. Lawal Dare, game da wannan mataki da ka ɗauka na jajircewa a kan rashin ba da kuɗi a gidan siyasa. A yi aiki domin ba ka son cikin 100%, 20% su dinga amfana da arzikin al'ummar jihar Zamfara, alhalin 80% suna can cikin wani yanayi. So wannan tunani, the one that is very better, His Excellency. Kuma Allah ya ƙara riƙa maka, ya ƙara kare ka da waɗanda za su shigo su gurɓata maka gwamnatinka. Mu Allah ya sani muna supporting gwamnatinka ne because of saboda kyakkyawan manufar da muka gani gare ka. Kuma kamar yadda ka yi man tambaya, ban manta da tambayanka ba, zan baka amsa daidai da kai. Yau duk wani ɗan jihar Zamfara a yanzu ya duba, muna da kwanaki mu cike shekara ɗaya da samun zababben sabon gwamnan mu a Zamfara, His Excellency Dr. Lawal Dare. Tabbas a Gusau, state capital ɗinmu, state local government ɗinmu, in ka zo za ka tabbatar da Zamfara sabuwa ake ɗaukar ta, saboda abubuwa da dama ga sunan a jihar Zamfara. Wannan aiki, al'umma ku sa uzuri akan wannan aiki da mai girma gwamnan jihar Zamfara yake yi, His Excellency Dr. Lawal Dare, saboda duk za a yi abin ƙwarai za a ci lokaci. Abin da za a sa kissa shine ba za a ɓata lokaci akan shi ba. So ina mai ƙara baka amsa dangance da abubuwan da His Excellency yake akan kai. Yanzu haka akwai makarantu wanda a faɗin jihar ga kowa ya sani His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya ba da approve ɗinsu a je a gudanar da su, kuma aiki ya yi nisa. Yanzu haka a cikin hotuna na a cikin wayata akwai hotunan makarantu da dama yankin nan Shinkafi, Zurmi, Birnin Magaji, ga sunan wayanda an riga an kammala, ana jiran lokacin da mai girma gwamnan jihar Zamfara zai je ya buɗe su, domin mi 'yan jihar Zamfara su san da cewa yanzu fa rawar al'amarin Zamfara ya canza, domin mun samu gwamna wanda shi a gani a ƙasa shi ne za a yi. Domin mu abin da ke ɓata mana rai a sha'ani na shugabanci a jihar Zamfara, ya za a ce 100%, 20% 'yan siyasa su ne za su ci gaba da amfanuwa da romon demokuraɗiyyar da ake samu a faɗin jihar Zamfara? Duk wani wanda yake can bare, wanda shi ɗan jiha ne amma bai da brother nashi wanda yake supporting ɗin wannan ɗan siyasa ko wannan, ba wani, an rabe tsakanin su wasu wa dangin su. So mai girma gwamnan jihar Zamfara ba haka yake ba, kuma al'umma sun sani wannan bawan Allah bai taɓa riƙe wani muƙami na gwamnati ba, ballantana su ga, amma cikin gidauniyar ƙwaryar shi yakan ɗauki ya gina abubuwa na alkhairi, na addini, na waɗansu abubuwa wanda za su amfani al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa manyan gobe.
To, cikin minti 2, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
So cikin minti 2, saƙon da nake da shi a faɗin jihar Zamfara, ina kira gare ku al'ummar jihar Zamfara da ku shigo cikin wannan jirgi domin a gudu tare a tsira tare. Kada ka kasance cewa matashi a jihar Zamfara wanda kake hassada uwarka jihar Zamfara. Domin idan ka ba da goyon baya game da posting ko yaɗa jita-jita akan matsalar tsaro a jihar Zamfara ko akan matsalar kasawar wani shugaba, abin da ya yi soyuwa gare ka, kai addu'a matsaltsalun da muke fama da su Allah ya yi muna. Wannan shugaba namu, Ubangiji Allah ya taimake shi, ya ba shi ƙwarin gwiwa. Ina godiya gare ku masoya maza da mata a faɗin wannan jiha tamu mai albarka, domin da dama idan mun yi programs muna samun maganganu da dama. So muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, sai mun haɗu da ku wani lokacin.